Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu yi mana sharing, muna godiya, kuma muna buƙatar sharing ɗinku a wannan bidiyo sosai fiye da yadda ake mana, don saƙon ya kai duk inda muke buƙata. A magana ta farko, akwai ‘yan uwa da yawa da suka yi tagging ɗina game da wani da ake kira Alkasum Asadu Izala wanda ke Abuja. To mutane da yawa sun ga ban yi magana a kansa ba. To abin da yasa ban yi magana a kansa ba, mutum ne wanda shi na farko ba karatu yayi ba. An ɗan gina wani masallaci ne an bashi don ya rinƙa samu yana cin abinci, don nan ne shagon nasu. To kuma gashi ana nema a rushe shagon. Tunda ana nema a rushe shagon, shi yasa zai yi hauka duk abin da yake faɗi. Wallahi na ji shi da maganganu da yawa, abin dariya, abin mamaki. Shi yasa wallahi tallahi in aka ce ma mutum ɗan izala ne, to na farko sai ka same shi maƙaryaci ne na innana, na biyu mayaudari ne na innana, na uku kuma sai ya yi maka ƙazafi a kowanne irin yanayi. Wannan shine halin su, kuma duk girman su, duk gemun su, duk tsufan mutum, duk furfurarsa, sai ka same shi da waɗannan ɗabi'un guda uku ne ɗan izala ne. Ƙarya, yaudara, ƙazafi, dole ne sai ya yi wannan. Ya yi maganganu ma kwanan baya, bari in ɗan danna muku maganganun ku ji abin da ya faɗa, sai ma ɗan bashi amsa.
Ba ka yi mai yiwuwa kan wannan mutumin ba, cikin biyu a ɗaya. Ko ka ja mai kunni ya ci gaba da tafsirin Qur'ani bil Qur'ani shi da yake Qur'ani bil masussuka. Kar ya sake magana akan Bukhari da wa. Ba ruwan shi, wannan littafin mu ne. Dan in ya zo fasara ma ba da yake ba. Ina rantsa muku da Allah, a fassarar Qur'ani ki kaso 99 ba da yake fasarawa ba. Ka je ka tambayi wannan zaka tambaya, kuma ya kawo tafsirin gaban mai gani. Ba da yake fasarawa ba.
Eh, ‘yan uwa, kun ji abin da ya faɗa cewa Masussuka ya daina ɗaukar Bukhari da Muslim yana magana a kai. To wannan shine kaɗan daga cikin ha'incin nasu. Kaga da sai ya ce to kuma 'yan izala ku daina ɗaukar littattafan 'yan ɗariƙa kuna karantawa, irin su Jawahirul Ma'ani da su Usulul Kafi. Amma kai kana da damar da mutanenka suna ɗaukar su Jawahirul Ma'ani na 'yan ɗariƙa suna karantawa, kai ba za a ɗauki Bukhari da Muslim a karanta ba. Wai sai ya ce wai wannan karatun da malam ya yake na tafsiri wai ba daidai ke fassara Qur'anin ba, wai a kawo shi gabansa, shi wai shi gabansa za a kawo malam Yaya. Abin dariya, abin mamaki. Bari dai mu ƙara danna ku ji.
Ya ci gaba da yi, to a haɗa mana zama da shi. Zaman kuma ba wai a haɗa mana a kama shi a kulle ba, ko mun kulle shi a kulle shi, amma dai a bayyana ma duniya zindiki ne, makaryaci ne. Daga nan shi kenan mun rufa babansa.
To kun ji abin da ya faɗa, a haɗa zama da Malam Yahaya da su. To ai abin da muka daɗe muna nema ne. A iyaka abin da za mu gaya wa al'umma cewa ai mun daɗe da karɓar wannan goron gayyatan. Tun da Kabiru Gombe da shi Balalau su ne shugabannin. To mun yadda su biyun duka su fito da Malam Yaya shi kaɗai a tattauna. Kuma muna kiran gwamnati ta kawo Balalau da Malam Kabiru Gombe da shi Malam Yahaya musu su kansu zauna su tattauna, amma su biyu. Kuma ba mu yarda a kawo wakilci ba, saboda in za a je ganin Bola Tinubu ko wani gwamna ba wakilci ake turawa ba. Su suke zuwa su ga gwamnonin, su suke zuwa su je su ga shugaban ƙasa. Da haka ba wakilci ake tura ba, tunda maganar addini ce ita ma dole ba wakilci take buƙata ba. Su biyun nan su fito, amma in ba su ba duk wani yaro tsagera ko wani da yake magana ake magana a kai, to Malam Yaya ba zai zauna ba. Duk wanda zai fito insha Allah zai tarar da mu a wajen, wanda ba wai ƙarya ko sharri ba. Abin ya faru da yawa. Bari mu danna muku wani abu ku ji. Wannan Alkasim ɗin da abin da ya sa kuka bana magana a kansa, na farko ya zo live an yi muƙabala da shi a gidana, kuma saboda mutum 300 ne a gidan. Yan uwa, abin da yasa zan ɗan sa muku wannan, saboda kuna ganin ba a magana a kansa. Wallahi sai da ya saranda da kansa ya yadda Kur'ani ne kaɗai littafin Allah, kuma Kur'ani ne kaɗai za a yi addini da shi. To mutumin da a filin yaƙi ya yi saranda, ba fa gidan malam, ba fa gun Malam Yaya musu suka ba fa. A gurina a gidana ya yi saranda ya ɗaga hannu Ya ce ya yarda Kur'ani ne kaɗai littafin Allah. Amma bari in danna muku ku ji sharri ne. To ku ji, wannan shine mutumin da zai zo yana kuriya a kawo Malam Yaya gabansa. To bari ku ji ƴan uwa. A nan fa yi saranda ya ɗaga hannu.
Da me za a yi hukuncin?
Da Qur'ani,
Qur'ani ta kwanto an zo gaban Annabi. Da me za a yi?
Qur'ani zai hukunci. Da Qur'ani zai hukunci.
Kuma Yanzu kuma ba.
Eh?
Yanzu kuma da me za a yi?
Da Qur'ani zai hukunci to kuma
Da me za a yi hukuncin?
Da Qur'ani,
Qur'ani ta kwanto an zo gaban Annabi. Da me za a yi?
Qur'ani zai hukunci. Da Qur'ani zai hukunci.
Kuma yanzu kuma ba.
Eh?
Yanzu kuma da me za a yi?
Da Qur'ani zai hukunci to kuma
Ƴan uwa kun ji, ya yadda da Kur'ani ne kaɗai littafin da za a yi hukunci da ya juya. Kuma da yake cewa kawo Malam Yaya gaban su, abin da zai baka mamaki ba fa malami ba ne. Tambayar sa fa ake ce bai sani ba, sama da mutum 300 a nemar dariya. To mutumin da ake tambayar ka baka sani ba, to me za a kawo gaban ka? Kai fa ka ce baka sani ba, jahili ne tantagarya. Bari mu ƙara danna shi ku ji ƴan uwa, mu ba ma wa mutum sharri ko ƙage.
Da ya karantar da su rubuta Alƙur'ani da karanta shi. Waye malamin su su wa'annan mutanen da aka suka kawo Ƙur'anin? Waye malamin da ya koya musu rubuta Alƙur'anin mujarradin yadda ake rubuta Ƙur'ani kalma da kalma? Waye koya musu kuma waye karantar da su kalma da kalma? Waye malamin su?
Ni ma ban sani ba gaskiya. Ka gaya mana waye.
Malamin da ya karantar da su rubuta Alƙur'ani da karanta shi. Waye malamin su su wa'annan mutanen da aka suka kawo Ƙur'anin? Waye malamin da ya koya musu rubuta Alƙur'anin mujarradin yadda ake rubuta Ƙur'ani kalma da kalma? Waye koya musu kuma waye karantar da su kalma da kalma? Waye malamin su?
Ni ma ban sani ba gaskiya. Ka gaya mana waye.
Dan Allah ƴan uwa, to abin da yasa kuka ba ma kula shin kenan, saboda jahili ne, bai san Qur'anin ba, bai san hadisi ba. In ka koma Bukhari mujalladi na 3 hadisi na 5002 ne zuwa da 3, Qatada ya tambayi Anas bin Malik, yake tambaya Anas cewa man jama'al Qur'ana ala ahadi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, su waye suka haɗa Qur'ani a lokacin Annabi Muhammad na raye? Sai Anas ya ce arba'atu, mutum huɗu ne, kulluhum dukkan su min al-ansar, daga mutanen Madina ne. A hadisin ma akwai wanda suka rubuta Qur'anin, amma bai sani ba. A Qur'anin bai sani ba, a hadisin bai sani ba. Ƴan uwa kun ji dai mun danna shi kun ji. Bai sani ba, bai sani ba. To wannan jahilin tantagarya shine za a tsaya ana kulawa? Jahili ne nake gaya muku, ɗan neman abinci ne. To ba kowa ma ake kulawa ba. Wallahi bai taɓa jawo aya daidai ba. Duk sanda ya jawo aya ba daidai ba, shi yasa aka bar shi da yara. Kullum ji ayar da ya jawo ba daidai ba ne. Suna nan suna ta tsokanar shi, suna sa masa. Allah ƴan uwa, shi yasa ku ga ba ma kula, shi yasa ku ban yi bidiyo akan shi ba, ku yi haƙuri. A bai kai ba ne wallahi. Kuma da Allah ina roƙon ku yi sharing sosai, saboda da yawa ƴan uwa da suka ji shiru za su gane dalili. Da Allah ku yi mana sharing, ku yi mana sharing. Sannan muna kira ga gwamna cewa sai Balalau da Kabiru Gombe kaɗai malam ya zai iya zama da su. Wayannan biyu mun yadda zai zauna da su, tunda su ma in za su tafi gidan gwamna ko gidan shugaban ƙasa ba wakilci suke turawa ba. To nan ma ba a wakilci, magana addini ce. Su za su fito da Kabiru Gombe da shi Balalau ɗin su zo su zauna da malam Yaya. Amma in ba su ba, duk wanda ya fito filin muƙabala zai same mu a gurin insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.